Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman mijin aure ba ki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun mijin aure da yardar Allah. Haka zalika ke ma bazawara da kike ta neman mijin aure amma ba ki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun mijin aure da yardar Allah. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure amma ba ki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji da yardar Allah. Haka zalika dukkan mace bazawara da kike ta neman mijin aure amma ba ki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na samun mijin aure, mujarrabin laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure amma kuma ba ki samu manemi ba, samari ba sa zuwa wajenki, ko kuma a'a, maneman ma ba sa zuwa wajenki kwata-kwata, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace bazawara da kike ta so za ki aure amma kuma ba ki samu manemi ba, zaurawa ba sa zuwa wajenki, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Wata budurwar ma za ka ga samarin ba sa zuwa wajenta kwata-kwata. Wata za ka ga maneman ba sa zuwa wajenta kwata-kwata. Wata kuma a'a, za ka ga samarin suna ta zuwa, maneman suna ta zuwa, amma kuma an rasa samun wanda zai turo iyayensa wajen iyayenki a yi magana. To ki amfani da wannan sirrin, ko kuma a'a, kina da saurayi kina ta soyayya da shi, kin yi kin yi turo iyayensa ya ƙi, to ki amfani da wannan sirrin, in sha Allahu zai turo iyayensa wajen iyayenki a yi magana. Haka zalika ke ma mace bazawara, ko tun da mijinki ya rasu ko tun da mijinki ya sake ki, kike ta so za ki yi wani auren, to amma kuma zaurawan ba sa zuwa wajenki, maneman ba sa zuwa wajenki, ko kuma a'a, zaurawan suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa wanda zai turo iyayensa wajen iyayenki. To in har kina so ki samu miji ki aure, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji ki aure bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Sai dai in mace budurwa ko mace bazawara ba ki ba, amma in dai kin yi wannan sirrin, to bi iznillahi ta'ala farin jinin samari, farin jinin manema kan za ki sha mamaki. In ma bazawara ne, Allah zai miki farin jinin zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema. Kuma Allah zai haɗa ki da namiji na ƙwarai, miji na gari wanda in kin aure shi za ki farin ciki da aurensa in sha Allahu ta'ala.
To shi wannan sirrin mace budurwa za ki iya yi, mace bazawara za ki iya yi. Kuma shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Yauwa, ana yin sa ne da daddare misalin ƙarfe 1. Mace budurwa ko bazawara sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin tashi kin yi alwalan nan, to za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, za ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu za ki karanta Fatiha, ki karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. To bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rabbi ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya. Sai ki faɗi ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa ufawwidu amri ilallahi innallaha basirun bil ibad. Da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokin ka, Allah ina nema a wajenka. Allah ka ba ni mijin aure, Allah ka kawo min mijin aure, Allah ka ɓullo min da miji. Haka mace budurwa za ki faɗa, haka mace bazawara za ki faɗa. To za ki yi wuridin wa ufawwidu amri ilallahi innallaha basirun bil ibad 1700 ake yin sa kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda huɗu manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin in dai mace budurwa kin yi shi yanda muka faɗa miki nan, in dai mace bazawara kin yi shi yanda muka faɗa miki nan, to bi iznillahi ta'ala za ki ga yanda za ki samu mijin aure cikin sauƙi, cikin gaggawa. Za ki ga yanda Allah zai miki farin jini na manema in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya mana. Bisalam.